Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran Matashiya TV. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya tarbi shugaban ƙasar Nijar a yayin ziyarar aiki ta kwanaki 2 da ya kai ƙasar. Wasu mayaƙan Boko Haram sun sake kai hari garin Dikwa na jihar Borno. 'Yan bindiga sun kai hari helikwatar 'yan sanda shiya ta 13 a jihar Anambra. Rundunar sojin Najeriya ta kama wani da ake zargin yana baiwa mayaƙan ƙungiyar Boko Haram bayanan sirri. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim daga Matashiya TV.
Sunana Mas'uda Abdullahi daga Matashiya TV.
Sunana Ahmad Murtala Ibrahim daga Matashiya TV.
Sunana Yahaya Balafage.
Barka da shan ruwa. Ramadan Karim daga Matashiya TV. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim. To madalla, da fatan an sha ruwa lafiya. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim. A yau Litinin 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1442 bayan hijirar annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan Afrilu shekara ta 2021 miladiya. Sabon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya kai wa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ziyara a yau Litinin. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya tarbi sabon shugaban Nijar a fadarsa da ke Abuja. Yayin tarbar shugaban Nijar akwai shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya da ministan Abuja, sai wasu daga cikin gwamnonin Najeriya. Shugaban Nijar Muhammad Bazoum na yin ziyarar aiki ne ta kwanaki 2 bayan daga bisani ya koma ƙasarsa. Tun a farko mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo ya miƙa bayani a dangane da ziyarar shugaban Nijar. Jim kaɗan bayan shugaba Muhammadu Buhari ya dawo daga tafiya daga birnin London. Ana sa ran shugaba Buhari ya sha ruwa da tare da shugaban ƙasar Nijar a Abuja bayan an kai azumi na 7. Majalisar Dattijai a Najeriya ta buƙaci gwamnonin jihohi da su baiwa ma'aikatar shari'a damar cin gashin kanta. Shugaban kwamitin ɓangaren shari'a da 'yancin ɗan Adam Opeyemi Bamidele shi ne ya bayyana wa manema labarai hakan. Ya ce akwai buƙatar a baiwa ɓangaren shari'a damar cin gashin kansa domin tabbatar da demokaradiyya a Najeriya. A cewar shugaban kwamitin, hakan ba zai rage wa kowa komai ba. Ya ƙara da cewa 'yancin ɓangaren shari'a abu ne da ake buƙatar, wato abu ne da ake buƙatar sa ba tare da sasantawa ba. Ƙungiyar ma'aikatan shari'a a Najeriya ta tsunduma yajin aiki ne bayan gwamnonin jihohi sun ƙi aminta da baiwa ɓangaren damar cin gashin kansa. Rahotanni daga jihar Borno na nuni da cewar a yammacin jiya Lahadi wasu da ake zargin mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ne sun kai hari Dikwa ta jihar. Mazauna garin sun kulle kansu a gidaje bayan jin harbe-harbe yayin da aka kai harin. Wasu daga cikin mazauna garin sun bayyana yadda suke cikin fargabar hare-haren 'yan Boko Haram a kullum, duk da cewar ana faɗin an ƙara yawan jami'an tsaro a garin. Ƙarin fargabar da wasu wato suka sake shiga shine yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da bayar da ayyukan agaji a garin Dikwa da Damasak na jihar Borno. Mutane na nuna rashin jin daɗinsu a sakamakon janye ma'aikatan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi. Har-haren da mayaƙan Boko Haram suka kai a Damasak a kwana-kwanan nan yayi sanadiyar raba dubban mutane da muhallinsu, har ta kai wasu sun yi gudun hijira zuwa ƙasar Nijar. Masu kallon muku na kallon labaran Matashiya TV, za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai ko shirye-shiryen da muke kawo muku, ko kuma bayyana mana labarin abin da ke wakana a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Za ku iya biyar dukkanin shafukan sadarwar zamani namu mai suna Mujallar Matashiya a Facebook, Mujallar Matashiya a Instagram, Mujallar Matashiya a YouTube, har ma da Twitter ta 'yan Matashiya. Ko ku karanta labaranmu a matashiya.com. Bari mu karɓi wannan saƙo. Ramadan Karim daga Matashiya TV.
Barkanmu da shigowa wannan wata na Ramadan mai albarka.
Yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka na gari Domin samun dacewa a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mu kula da marayu da waɗanda ba su da abin buɗe baki ko yin sahur.
Ramadan Karim.
Watan Ramadan wata ne da ake ninka lada ga ayyukan muminai.
Mu yi ƙoƙarin gudanar da ayyuka na gari kamar ziyara, ciyarwa, taimakawa mabukata.
Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin.
Ramadan Karim daga Matashiya TV.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda aka fi sani da Baby Nayi.
Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano.
Mune wa al'ummar musulmi barka da shigowa wannan wata mai albarka na Ramadana.
Ramadan Mubarak daga Matashiya TV.
daga Matashiya TV.
To, barkanmu da dawowa. Shugaban rukunin gidajen gonar Rana Farms Nigeria Limited, Muhammad Alhaji Muhammad Aminu Adamu, ya bayyana cewar tsarin mulki da ake gudanarwa a Najeriya ba hanya ce da talaka zai mori demokaradiyyar ƙasar ba. Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, ya bayyana hakan ne a cikin sabon shirin Abokin Tafiya wanda aka saba gabatarwa a Matashiya TV kowane wata. Ya ce tsarin albashi da ake sakawa wakilai a mataki daban-daban na gwamnati ba hanya ce da za ta bari talaka ya mori arzikin ƙasarsa ba.
A Najeriya muna da shugaban ƙasa, ka gane? Muna da jihohi guda 36 ko? Yawwa, kowanne yana da gwamna. Wannan shi president yana da ministoci 36. Kowanne yana da assistant da menene da PAs. Shi ma president yana da special assistant da PAs da yawa. To ministocin nan su ma suna da su a federal. Akwai majalisar tarayya, akwai senate. Mutum 500 ne da wani abu a majalisar tarayya, mutum 105 a senate. Suna da ma'aikatansu, assistant, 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 assistant. Ka gane? Idan ka zo jiha akwai gwamna, shi ma yana da kwamishinoni, yana da special assistant, yana da special advisors. Ka gane? Akwai State House of Assembly. Saboda haka duk kuɗin yana tafiya ne wurin yi wa wayannan mutanen hidima maimakon ya tafi wa aiki ƙasa, ya tafi wa ƙasa aiki.
Kamar wani ɓangare?
Albashinsu, zunduma zunduman motocin da suke hawa, komai in suka yi tari biya ake yi.
Abba Boss ya ce wajibi ne a dawo kan hanyar da talaka zai dinga morar arzikin ƙasar tun kafin a kai makura wajen takura shi. Kuma hakan zai iya haifar da rashin fahimta idan har talaka ya fahimci ba don shi ake mulki ba kuma baya amfana da komai daga mulkin da ake yi a ƙasar. Za ku iya kallon cikakken shirin Abokin Tafiya a shafinmu na YouTube mai suna Mujallar Matashiya. Rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin dakarun Operation Lafiya Dole sun kama wani mai suna Madu Ari wanda yake baiwa 'yan Boko Haram bayanan sirri. Jami'an hulɗa da jama'a na rundunar sojin ƙasa, Muhammad Yarima, shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar jiya Lahadi a babban birnin tarayya Abuja. Muhammad Yarima ya ce an kama mutanen ne wato an kama mutumin ne a yankin Kamuya a jihar Yobe. Ya ce ana zargin mutumin na hulɗa da mayaƙan Boko Haram tare da sanar da su bayanai a dangane da al'umma, wato a dangane da al'umma. Sannan ana zargin Modu Ari da kai bayanai akan sintirin jami'an soji wanda ya sa Boko Haram ke kai musu harin kwanton ɓauna yayin da suke sintiri. Babban hafsin sojin ƙasa a Najeriya ya jinjina wa dakarun nasa a bisa namijin ƙoƙarin da suke na daƙile hare-haren mayaƙan Boko Haram. Sannan za su ci gaba da bin dukkanin wato matakan da suka dace don ganin an kama dukkanin masu alaƙa da ƙungiyar Boko Haram. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai hari helikwatar 'yan sanda shiya ta 13 a jihar Anambra. A yayin harin da suka kai an kashe 'yan sanda biyu tare da ƙone ababen hawa a ciki. Rahotanni daga jihar na nuni da cewar mutane na cikin fargaba a sakamakon harin da aka kai helikwatar 'yan sandan. Ko a daren Lahadi sai da aka kashe wasu mutane uku a ƙaramar hukumar Awka South ta jihar Anambra. Sai dai wato ba a tantance mutanen da suka jikkata ba a yayin da aka kai harin. A wani yanki na kudancin Najeriya ana zargin masu fafutukar kafa ƙasar Biafra da kitsa hare-haren kamar yadda rundunar 'yan sanda ta Najeriya ta yi zargi. Sai dai ba a bayyana wanda ake zargi da kai harin jihar Anambra ba. Wani jami'i ya bayyana cewar 'yan sanda sun yi ƙoƙarin hana 'yan bindigan shiga wajen adana makaman 'yan sanda da ke sansanin.
To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Yahaya Bala Fage, Ahmad Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad, Masuda Abdullahi, Abubakar Murtala Ibrahim sunana nake cewa mu kwana lafiya.